إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Laraba. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan 3 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsiri suratul Hajj, inda za mu tashi kan aya ta 78 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa jahidu fillahi haƙƙa jihadi, ku yi jihadi domin Allah iya iyawarku. Huwa jitabakum, shine ya zaɓe ku, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bai kuma sa muku kunci a cikin addini ba. Millata abikum Ibrahim, addinin babanku ne Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu, shine wanda ya kira ku da suna musulmi tintini, wa fi hadha, da kuma a cikin Alqur'ani, liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum, domin manzo ya zamanto mai shaida a gare ku, wa takunu shuhada 'ala nasi, ku kuma ku zamo masu shaida ga mutane. Fa aqimus salata, dan haka ku tsaida sallah, wa atu zakata, ku kuma ba da zakka, wa atasimu billahi, kuma ku riƙe addinin Allah, huwa maulakum, shine majibincinku, fa ni'mal maula wa ni'man nasir, to madalla da majibinci kuma madalla da mataimaki. Ayar da ta gabata, Ubangiji subhanahu wataala ya kira mu'minai, ya ba su umarni da su yi ruku'u, su yi sujjada, su bauta wa ubangijinsu, su kuma aikata alkhairi domin su rabauta. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala kuma sai ya cike da batun jihadi. Kalmar jihadi ɗin nan ta ƙunshi dukkan wani aiki na alkhairi da mutum zai yi gwagwarmaya don tabbatar da shi, sawa'un abin da ya shafi umarni da kyakkyawan abu ko hani da mummuna, wanda zai yi amfani da maganarsa ko da dukiyarsa ko da ƙarfin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi.
Kaga wannan ya tattaro dukkan wani aikin alkhairi da mutum zai yi fafutuka don tabbatar da shi. Wannan ya shiga ƙarƙashin kalmar aljihad. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya cike da batun jihadi saboda ya ƙunshi dukkan waɗannan abubuwa. Allah ya ce wajahidu fillahi, ku yi jihadi domin Allah, ku yi ƙoƙari ku yaƙi zukatanku, ku yaƙi shaiɗan, sannan ku yaƙi kafirai waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun hana ku bautar Allah, ku yaƙi azzalumai don ku dawo da su daga hanyar zalunci zuwa ga hanyar adalci, ku yaƙi waɗanda suka karkace wa hanyar Allah domin ku ga kun dawo da su zuwa ga hanyar Allah. Ku yi wannan jihadi tare da ikhlasi, tare da tsantsanta shi domin Allah, shine ma'anar fillah. Ku yi wannan ƙoƙari da za ku yi domin Allah, ku yi shi da dukiyarku, da rayukanku, da harsunanku, haƙƙa jihadihi, iya iyawarku, iya iyawarku yadda za ku yi wajen ku ga kun tabbatar da abin da Allah yake so da manzansa. Wato ku yi jihadin da babu gazawa a cikinsa, babu kasawa a cikinsa. Ku iya bakin ƙoƙarinku ku ga cewa kun tabbatar da waɗannan abubuwa ta hanyar da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hore muku. Wannan umarni da Allah Subhanahu wata'ala ya yi na cewa wajahidu fillahi, wasu daga cikin malamai sun ce ana nufin jihadul kuffar. Wato Allah Subhanahu wata'ala yana zaburar da muminai da tashi su yi jihadi ta hanyar fuskantar kafirai domin su ga sun bawa addinin su kariya, sun ceto ƴan uwansu da ake zalunta. Da haka wasu sun ɗauke shi a matsayin jihadul kuffar daga cikin malamai, wasu kuma suka ce a'a, ana nufin aiki da dukkan wani abin da Ubangiji ya yi umarni da shi, da barin dukkan wani abin da Allah ya hana, shi ake nufi da jihadi a nan. Kamar Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa ku yaƙi zukatanku wajen bin Allah Subhanahu wata'ala da yi masa da'a, ku hana kawukanku da zukatanku bin soye-soyen zukata, ku yaƙi shaiɗan, ku hana masa damar yi muku wasuwasi ko ruɗarku da wasuwasin da yake muku a zukata. Hakanan azzalumai ku dakatar da su daga zaluncinsu, hakanan kafirai su ma ku dakatar da su daga kafircinsu. To wasu daga cikin malamai sun tafi akan ra'ayin farko cewa kalmar wajahidu tana nufin jihadul kuffar. Daga cikin malaman da suka yi wannan fassara akwai Ibn Jarir at-Tabari, akwai al-Imam ash-Shawkani, hakanan akwai Ibn Ashur. At-Tabari alaihi rahmatullahi a cikin tafsirinsa yake cewa was-sawabu min al-qawl fi dhalika qawlu man qala ana bihi al-jihad fi sabilillah. Ce maganar da take daidai wajen maganganun da ya kawo, ta ce maganar wanda ya ce ana nufin jihadi fi sabilillah. Ya ce li'annal ma'rufa min al-jihadi zalika, domin duk sanda aka faɗi kalmar jihadi to abin da ake nufi kenan gwagwarmaya da kafirai domin a bawa addinin Allah kariya. Ya ce wannan shine yawanci idan aka ji mai magana ya ce jahadtu fillah, to abin da yake nufi kenan. Amma wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa kalmar wajahidu anan ba ta taƙaita ne akan jihadin kafirai ba, ta ƙunshi duka wani nau'i na jihadi, sawa'un jihadun nafs ko kuma jihadun shaitan ko kuma jihadul kuffar ko jihadul munafiqin ko jihadul ahli ma'asi wa ahli biɗa. Duk wani wanda yake ya tara addinin Allah ya hana shi, wato ya hana wato addinin Allah tafiya, to kalmar wajahidu anan ta ƙunshi wannan nau'in na jihadi. Ta ƙunshi mutum ya yaƙi shaiɗan, ya yaƙi son zuciyarsa da za ta hana shi bin Allah, ya yaƙi shaiɗan da zai hana shi bin Allah, ya yaƙi waɗanda suke ɓata addinin Allah ta hanyar dawo da su kan hanyar Allah da bayyana hujjoji akan abinda wato sabanin abinda suke kira gare shi. To wasu daga cikin malamai sun zaɓi wannan ma'anar, kamar Az-Zamakhshari a littafinsa Al-Kashshaf, kamar Ar-Razi a littafinsa tafsirinsa Mafatihul Ghaib, Haka nan Abu Hayyan a littafinsa Al-Bahr al-Muhit, da Al-Biqa'i a Nazm ad-Durar, da Suyuti a cikin tafsirinsa, tafsirin da aka fi sani da tafsirul Jalalain, haka nan Al-Qasimi a Mahasin at-Ta'wil, da As-Sa'di a cikin Tafsirul Karim ar-Rahman. Duka waɗannan malamai suna ganin cewa kalmar wajahidu anan bata takaita akan jihadin kafirai ba, tana nufin dukkan wata gwagwarmaya don tabbatar da gaskiya wadda take farawa daga kai, wato mutum ya fara da kansa, sannan kuma ya fara wato da na kurkusa da shi, haka har ya ga ya tabbatar da abin da yake gaskiya. Ibnu Abi Hatim ya rawaito daga Al-Hasan al-Basri a game da tafsirin wannan aya. Al-Hasan al-Basri yana cewa innar rajula la yujahidu fillahi haqqa jihadihi wa ma daraba bi sayf. Innar rajula la yujahidu fillahi haqqa jihadihi wa ma daraba bi sayf. Yake cewa mutum zai iya yin jihadi dan Allah iya iyawarsa ba tare da ya ɗau takobi ba, ba tare da ya ɗaga takobi ba. Ashe kaga kalmar jihadi a nan ba tana nufin kawai wato rukumawa da kafirai ko ainihin fuskantar su da yaƙi da su ba, tana ɗaukan dukkan wani nau'i na jihadi. As-Sa'di alaihi rahmatullah shi ma a tafsirinsa Tafsiru Karimur Rahman yake cewa wal jihadu bazlul wus'i fi husul al-gharad al-matlub. Wanda ake nufi da jihadi shine mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa ne ga ya cimma buƙatarsa, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa na ya cimma buƙatarsa. Ya ce fal jihadu fillahi haqqa jihadihi huwa al-qiyamu tam bi amrillah. Don haka jihadi iya bakin ƙoƙari shine mutum ya tsaya cikakkiyar tsayuwa da umarnin Allah, sannan ya kirawo mutane zuwa ga hanyar Allah ta dukkan wata hanya da za ta kai zuwa ga tabbatar da haka, ta hanyar nasiha, ta hanyar koyarwa, ta hanyar gwagwarmaya, ta hanyar ladabtarwa, ta hanyar tsawatarwa, ta hanyar wa'azi da sauran hanyoyi duk da zai bi wajen ya ga ya tabbatar da addinin Allah. Wannan shine abin da ake nufi da al-jihad haqqal jihad, wato al-jihad haqqal jihad, tun yayi jihadi fillahi haqqa jihadihi. To wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai cewa ayat ta ba ta kaita akan wato yaki ba, ta ƙunshi dukkan wasu hanyoyi na tabbatar da gaskiya, na tabbatar da adalci, na dawo da mutane kan gaskiya, na mutum ya yaƙi zuciyarsa ya tabbata akan gaskiya. Wannan shine abin da Ibn al-Jawzi a cikin tafsirinsa Zadul Masir yace, kuma wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai. Al-Fakhr Ibn al-Khatib ar-Razi yake cewa abin da ya dace a ɗauki ma'anar ayan nan a ce tana nufin dukkan wani abin da Allah ya kallafa mu bawa, duk wani abin da Allah ya kallafa mu bawa ya umarni da shi, yayi hani ga barin sa, to kiyaye wannan abin shine jihadi. Kiyaye wannan abin shine jihadi. Ibn al-Jawzi Zadul Masir ya hikaito maganganu uku daga cikin maganganun malamai game da haqqul jihad da Allah ce wajahidu billahi haqq fillahi haqqa jihadihi. Menene haqqa jihadihi? Yace akwai maganganu uku na malamai. Ce magana ta farko shine wato mutum yayi iya matuƙar ƙoƙarin sa watan wajen yabi Allah subhanahu wataala, yabi Allah iya baki iyawarsa, shine haqqa jihadihi. Ya ga cewa ya sauke nauyin da Ubangiji subhanahu wataala ya dora masa gwargwadon ikonsa, wannan shine haqqa jihadihi. Wasu daga cikin malamai suka ce ikhlasun niyyati lillahi azza wajal, bawa ya tsarkake niyyarsa ga Allah subhanahu wataala, domin yana daga cikin abin da yafi komai wahala mutum ya yaƙi zuciyarsa dan niyyarsa ta kuɓuta, ya samu lafiyayyar niyya, ya samu kyakkyawan niyya cikin ayyukansa. Sufyan ath-Thauri alaihi rahmatullahi yana cewa ma alajtu nafsi ashadda alayya min niyyati, ba wani abu da nayi fafutuka da zuciyata a kansa kamar tsarkake niyya. Tsarkake niyya abu ne mai wahalar gaske, saboda shedan da annafsul ammaratu bisu da kyalekyalen duniya da zigar shayatinul insi ba za su bar mutum ya tsarkake zuciyarsa ba.
Mutum zai ɗauko aikin alheri rimi-rimi, amma shi ɗan ya zo ya shigo masa da wani saƙe-saƙe da wani wasuwasi, ya jefa masa san aji, san riya, san ya nuna, san kaza, san kaza, shi kenan sai lalata masa aikinsa. Ko wasu su riƙa ziga shi daga cikin shayaɗinul insi cewa kana aikin alkhairi amma ka ƙi bari mutane su sani, don haka ya kamata abubuwan nan da kake yi don ma mutane su kwaikwaye ka, ya kamata ka fito ka bayyana wa mutane ga irin aikin alkhairi da kake yi. Su riƙa ba shi wasu hujjoji da wasu dalilai na banza. Tun ba a yi sa'a ba shikenan, ko zuciyarsa ta gaya masa cewa ya kamata ya amfani da wannan domin ya samu matsayi cikin mutane, domin ya samu yabo a cikin mutane, don a kallonsa a matsayin mai aiki iri kaza. To wannan sai ya lalata masa aikinsa, yana ji yana gani. Kamar yadda za a zo da mutane uku da za a fara rura wutar jahannama da su ranar gobe kiyama, kamar yadda zuciyar hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya ruwaito. Aga dukkaninsu abin da ya bata musu aikinsu shine niyya, lalacewar niyyar su dai ta bata masa aikinsu. Kuma kowanensu ya yi aikin da musulunci yake buƙata, wanda musulunci ma baya tsayuwa sai da aikin. Wato ayyukan da suka yi manya-manya ne, musulunci ba zai kafu ba sai da ayyukansu. To amma shaidan ya yi iya abin da zai yi lalata musu aikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da mutum, a zo da mutum tambaye shi, Allah subhanahu wataala ya sanar da shi duk ni'imomin da ya masa, har ya gane ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa. Ya ce to me kai game da wannan ni'imar da na yi maka? Ya ce na koyi ilimi na karantar, na koyi alkur'ani na karantar. Allah subhanahu wataala ya ce kazabta, ƙarya kake yi, ka yi ilimi ne don a riƙa ce da kai malam, sannan ka karantar don a riƙa ce makaranci, wa qad qila, kuma an faɗa. Sai Allah subhanahu wataala ya ba da umarnin a ja shi akan fuskarsa zuwa jahannama. Sai a zo da wanda shi kuma yayi jihadi har aka kashe shi wajen ɗaukar kalmar Allah, shi ma a tuna masa ni'imomin Allah ya tuna. Allah ce to me kai da wannan ni'imar? Ya ce jahadtu fika ya rab, na yi jihadi saboda kai kuma har an kashe ni a wajen jihadi. Allah ce da shi ƙarya kake, an kashe kayi ne kawai don a ce maka sadauki, ce maka jarumi, kuma an faɗa. Shi ma Allah ya umarni a kama shi a ja shi akan fuskarsa har zuwa jahannama. Zo da mutum na uku, shi ma Allah ya tuna masa ni'imomin da ya masa har ya tuna, ya ce to me kai da wannan ni'imomin? Ya ce na ciyar da dukiyar da ka bani dan ɗaukaka addininka, na taimaka wa mabukata. Allah ce ƙarya kake, kayi dan a ce maka mai kyauta, mai bayarwa, mai sakin hannu, kuma an faɗa. Yabo kake nema na mutane kuma sun yi. Shi ma a yi umarni a kama shi a ja shi akan fuskarsa har zuwa jahannama. To ka duba ka ga dukkanin waɗannan mutane uku, abin da ya lalata musu aikinsu shine lalacewar niyyarsu. Sai na Muawiya da ya ji wannan hadisi sai da ya fashe da kuka, ya fashe da kuka. To shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi ana nufin niyya, ka tsarkake niyyarka dan Allah, domin babu abin da ya kai wannan wahala. Yin abu dan Allah, a cire huzuzun nafs, duk wani abu da zuciya take so ta samu na kaso, a cire wannan daga cikin wannan aiki, ya zama an yi shi dan Allah. Wasu suka ce abin da ake nufi da haƙƙa jihadihi shine ka cika wa Allah alkawarin da ya yi da kai, ka bauta masa shi kadai, ka bi umarninsa kamar yadda shi ma, kamar yadda kuka yi da shi. Alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan, Allah ce ba mun yi alkawari da ku ya ku ƴan adam ba ku bauta wa shaytan. Allah ce wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika mun alkawari na san cika muku nawa alkawarin. To suka ce haqqa jihadihi shine alwafa bi haqqillahi azza wa jalla, shine mutum ya cika haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. To Shi yasa zamu ga al-Baghawi a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil yake cewa aktharul mufassirina, da yawa daga cikin masana tafsiri, cewa suka yi ma'anar haqqa jihadihi, suka ce an takuna niyyatuhu sadiqatan khalisatan lillahi azza wa jalla. Mutum ya zanto niyyarsa ta gaskiya ce kuma ya tsantsanta ta ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Wasu daga cikin malamai suka ce haqqa jihadihi ana nufin iya iyawarka, mutum yayi istifragu wus'ihi, yayi iya iyayensa wajen ya ga cewa ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya kiyaye dokokinsa, yayi abin da ya umarce shi, ya guje wa abin da ya hana sa. Shi za mu ga al-Biqa'i a cikin littafin Sanazmud Durar fi tanasub al-ayi was-suwar yake cewa abinda ake nufi da haƙƙa jihadihi shine istifragu ta'a, mutum istifragu taqa, mutum ya iya bakin ikonsa wajen ya ga ya bi umarnin Allah subhanahu wata'ala, idan wajen yaƙar maƙiya ne, wato jihadi fi sabilillah ko kuma jihadun nafs, yaƙi zuciyarsa, yayi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi. Idan ayyukan alkhairi ne ko ayyukan ibada kamar hajji, to su ma yayi su kamar yadda Allah ya umarce shi. To wannan shine ma'anar haqqa jihadihi. Yace shi yasa aka jingina kalmar jihad din zuwa ga zamirin Ubangiji, ce jihadihi, dan a nuna maka cewa abin yana buƙatar ikhlasi kuma yana buƙatar kai iya bakin ƙarfinka. Idan kuka yi haka, to duk wani abin da zai zo ya hana muku isa ga manufarku ko isa ga samun abin da kuke so, sai Allah ya muku maganinsa. To wannan gaba ta cewa ku yi iya iyawarku, iya bakin ƙoƙarinku, haƙƙa jihadihi, yadda ya cancanta a ce kun yi haka ya kamata ku yi. Wannan ta sa wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar an shafe wannan gabar haƙƙa jihadihi. Suka ce faɗar Allah subhanahu wata'ala da ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah ko ku kiyaye dokar Allah gwargwadon ikonku. Suka ce ya shafe haƙƙa jihadihi, domin haƙƙa jihadihi ana nufin ka kai iya matuƙar yadda zai zama ka biya wannan haƙƙin, ka sauke wannan haƙƙin. Wane ne kuma zai iya cewa duk aikin da zai yi na ɗa'a zai kai maƙurarsa? Ba zai iya ba. Tun da haka ne suka ce wannan aya mansukhiya ce, wato an shafe ta. Me ya shafe ta? Faɗar Allah fattaqullaha mastata'tum a cikin suratul taghabun. Suka ce ita wannan aya ita ta shafe ta. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ba wata aya da ta shafa wata. Fattaqullaha mastata'tum tana nan. Haka nan a wajahidu fillahi haqqa jihadihi ita ma tana nan, illa iyaka ɗayar tana bayyana ɗayar ne. Waccan ta cikin suratul taghabun fattaqullaha mastata'tum tana bayanin haqqa jihadihi din, ana nufin kai iya bakin ikonka, iya iyawarka. Shi yasa da muka zo fassara muka fassara ta da haka, cewa jahidu fillahi haqqa jihadihi, ku yi jihadi don ɗaukar kalmar Allah iya iyawarku. To kaga wannan shine ma'anar fattaqullaha mastata'tum, ku yi wato ku kiyaye dokokin Allah iya iyawarku. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad ya kawo sabanin, wato ya kawo maganganun magabata da suka yi wajen fassara kalmar haƙƙa jihadihi. Yace Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ya fassara haƙƙa jihadihi da cewa ana nufin istifragu taqati fihi, mutum yayi aiki iya ƙoƙarinsa, iya iyawarsa, ya kai iya ƙarshen gejinsa, iya ƙure malejinsa, ce wannan shine haƙƙa jihadihi. Wa Allah ya khafa fillahi lawmata la'im, kada ya ji tsoron zargin mai zargi game da Allah. Duk abin da ya shafi addinin Allah, to kada zargin mai zargi ya sa shi ya dakata. Yace Muqatil ibn Sulaiman shi kuma yace abinda ake nufi da haqqa jihadihi, yace i'malu lillahi haqqa amalihi, ku yi wa Allah aiki yadda ya cancanta ku yi masa.
Wa abuduhu haqqa ibadatihi, ku bauta masa yadda ya cancanta ku bauta masa. Abdullahi ibn al-Mubarak daga cikin malamai magabata yake cewa huwa mujahadatun nafsi wal hawa, shine mutum ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi san zuciya. Ibn al-Qayyim ya ce amma wanda yayi kuskuren cewa ɗaya ayat ta shafa ɗaya, ce maganarsa ba haka take ba, domin shi yana ganin haƙƙa jihadihi kamar an kallafa wa mutum kenan yayi abin da ba zai iya yi ba, wanda kuma an sani cewa a shari'a a musulunci babu abin da Allah yake ɗorawa mutum sai abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, babu at-taklif bima la yutaq, babu inda aka ce mutum yayi abin da ba zai iya ba kuma aka ɗora masa nauyin sai yayi. To shine ya ce haqqa tuqatihi da haqqa jihadihi, inda Allah ce ittaqullaha wattaqul ittaqullaha haqqa tuqatihi, ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, da kuma wajahidu fillahi haqqa jihadihi. Yace waɗannan abin da duk ake nufi shine ma yutiquhu al-abdu fi nafsihi, abin da bawa zai iya yi, ba abin da ba zai iya yi ba. Wadhalika yakhtalifu bi ikhtilafi al-ahwal al-mukallafin, wanda kuma an san mutane waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu umarni, ya ba su umarnin ku yi kaza ku bar kaza, daban-daban suke. Wani yana da iko, wani baya da iko, wani yana da ƙarfi, wani baya da ƙarfi, wani yana da ilimi, wani baya da ilimi. To kowa gwargwadon irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa. Mai ilimi wanda yake da ƙarfi yayi gwargwadon iliminsa da ƙarfinsa, mara ilimi yayi gwargwadon irin ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa. Shi yasa ma inji Ibn al-Qayyim gaba Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Shi ya zaɓe ku kuma bai sanya muku kunci a addini ba. Kaga shi kenan duk umarnin da aka bayar babu umarni da abin da yafi ƙarfinka, umarni ne ake baka na abin da zaka iya. Domin alharaj yana nufin kunci, addini kuma Allah subhanahu wataala ya sanya shi yalwatacce ne, babu wanda zai gagare shi, babu wanda addini wato zai gagare yin addini. A kowanne gwargwadon iya abin da zai iya, gwargwadon bukatarsa, gwargwadon damar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore arziki ya yalwata shi, kowa kuma ya bashi gwargwadon abin da ya bashi, to haka nan shi ma addini yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bu'istu bil hanifiyyati samha, an aiko ni da addinin da ya karkace wa shirka zuwa ga tauhidi kuma mai sauƙi. Wanda idan muka zo gabar fassara fadar Allah subhanahu wataala wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, za mu yi ƙarin bayani akan wannan gaba. Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Ad-Darimi da Ibn Hibban da Al-Hakim da wasu daga cikin malamai na hadisi sun ruwaito hadisin Anas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ashe kaga jihadi bai takaita kadai akan abin da ake zato ba, shine na yaki da waɗanda ba musulmi ba. Ya ƙunshi gwagwarmaya wajen ɗaukaka addinin Allah da dukiya da kuma rayuka da kuma harsuna. Zan yi ɗan tambihi a nan ganin yadda mutane suke tashi suna fita. Babu shakka sallar jana'iza tana da falala, amma abin da ka tashi ka bari ya fi falala. Abinda ka tashi ka bari ya fi falala. Akwai mutane a waje waɗanda za su iya ɗauke wannan dama, ita fardu kifaya ne. Fardu kifaya ne, in aka samu waɗanda za su ɗauke sai su ɗauke wa sauran. Abinda ake gaya maka na faɗar Allah da manzansa, wanda shine kai ma wata rana zaka zama gawar, kuma yanzu kake da buƙatarsa, to kaka tashi ka bar shi. Wannan sallar gawa koyaushe za a iya kawo wata kai, Amma ka tsaya ka ji wannan lokacin Imam Malik yana karantar da ɗalibansa, in lokacin aka kira sallah sai wasu tashi su kama nafila. Ya ce to kaga abin da suke bari suna tafiya kan wancan, suna barin abin da ya fi zuwa ga abin da bai kai ba. Tasabduna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair. Kuma a cikin irin wannan fice-ficen kana jan hankalin shi kansa mai karantarwar, domin ba za ka ja masa rashin wato concentrating akan abin da yake yi. Saboda ka cutar da su masu sauraro, ka cutar da shi kansa mai karatu. Don haka da Allah ya haƙuri, idan mutum a waje yake shikenan, in yana ciki, ko mutum yana son duk sanda aka kawo gawar a yi sallar da shi sai ya riƙa zama a waje, maimakon ya riƙa shigowa anan yana kawo mana tashwishi. In ka ga mutum a tsakiya nan ya yi ta tattaka mutane zai tafi, ina ga rashin fiqihu ne wannan, ya kamata a lura. Abin ya daɗe yana damuna, amma yau na ga dole dai in yi magana. Allah ya sa a ji. Duk wanda yake da wannan fiqihun na cewa duk sanda aka gawa sai ya tashi ya fita, to ya dinga zama a waje mana. Kaga ba wanda zai damu da ya tashi ya fita ya yi abin da duk ba zai damu. Amma ana karatu ke ta kikkirtar mutane saboda kafi kowa sanin, to ni ma in tashi mana. In falalacce ni ma ba sai in bar ku ban tashi je ya sallar dawo. In kuka ce gaba da haka ni ma wata rana zan bar. To ga Bala Bakar ya ce shi ba sai bi ni. Imam Tirmidhi da Imam Ahmad sun ruwaito daga hadisin Fadala ibn Ubayd radiyallahu anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mujahidu man jahada nafsahu. Al-mujahid man jahada nafsahu. To mujahidi shine wanda ya yaki zuciyarsa, ya yaki zuciyarsa. Duk wanda zai ƙarfafa maka cewa wato niyyar nan da aka yi magana cewa wajahidu fillahi ka jihadihi, niyyar nan, gyara niyyar nan abu ne wanda yake abu ne, to kaga yanzu kuma za a dawo, to kaga za a yi ta yin haka, yanzu za a kawo ta ga kuma sai a fita. Akwai matsala. Allah ya sa su wanda ne magana sun ji ba. Jihadun nafs wa jihadun shaitani wajib. Mutum ya yaƙi zuciyarsa, al'amaratu biso, annafsu al'amaratu biso. Mutum ya yaƙi zuciyarsa da take umartarsa da mummunan abu. Mutum ya yaƙi shaiɗan wanda kullum yake masa mummunan saƙe-saƙe, wannan wajibi ne. Wannan wajibi ne. Ya yaƙi zuciyarsa ta hanyar ya saba ma abin da take so, ta hanyar ya saba wa abin da yake hawanta da sha'awa-sha'awanta, ya tilasta mata ta bi Allah subhanahu wata'ala, ya tilasta mata ta kauce wa saban Allah. Haka nan ya yaƙi shaiɗan ta hanyar guje wa saban Allah, ta hanyar guje wato waswasinsa da yake yi masa, saƙe-saƙe da yake masa a zuciya. Wannan duka wajibi ne kowane ɗan adam ya zanto yana wannan. Hakanan jihadul munafiqin, wato mutum ya tashi ya fuskanci munafikai wajen ya ga cewa ya kawar da shubharsu, ya yi ƙoƙarin dakatar da makirce-makircensu. Hakanan ya fuskanci ‘yan bida'a wajen ya ga ya dakatar da shubuhohinsu, ya dakatar da yadda suke yaɗa ɓarna, ya yaƙi ɓarnar da suke yaɗawa ta bid'o'i. Hakanan masu saɓan Allah wanda suke yaɗa wato alfasha da saɓan Allah a cikin musulmi, a cikin al'umma. Hakanan jihadul kuffar, ya fuskanci kafirai waɗanda suke ƙoƙarin kullum su ga sun bice hasken Allah, kullum su ga sun ƙasƙantar da al'ummar musulmi, ya tashi ya fuskance su. To wannan duka wajibin ne alal kifaya, wani aiki ne wanda yake wajibi, amma in wasu sun tsaya da shi sun sauke ma wasu. Saɓanin jihadun nafs da jihadun shaitan. Jihadun nafs wa jihadun shaitan kowa dole ne ya yi wannan, wajibi ne akan kowa.
Amma jihadul kuffari da jihadul munafiqina da jihadu ahlil biɗa da jihadu ahlil ma'asi, wannan wajibun ne alal kifaya. In wasu sun tsaya da shi, sun ɗauke wa wasu, ba kowa da kowa sai yayi wannan ba. Akan iya samun inda abin yakan zama wajibul aini, yayin da ya zanto babu waɗanda suka tsaya da wannan aiki, to sai kowa ya zama a haƙƙinsa wajibi ne. In kuma kowa ya yi buris bai yi ba, to duka Allah zai kama kowa. Haka nan lokacin da makiya za su mamaye ƙasar musulmi, su shigo cikin garin musulmi, to nan wajibi ne akan dukkan wani wanda yake iya yaƙi ya tashi ya fuskance su don a fitar da su. Wannan shine abin da ake kira annafir. Shi wannan baya buƙatar izini, wajibi ne akan kowa. Su munafukai a cikin al'umma da ‘yan bida'a da masu saɓan Allah, waɗannan ana yaƙarsu ne da hujja, ana yaƙarsu ne da bayani da wa'azi da karantarwa, ba takobi ake ɗauka a yaƙe su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki kan sakali ya yaƙi munafukai ba, duk da cewa Allah ya sanar da su wasu daga cikinsu, amma bai yaƙe su ba da takobi. Haka nan wanda suke yaɗa bid'a, su ma ba a ce a ɗauki makami a yi faɗa da su ba. Haka nan waɗanda suke yaɗa saɓan Allah, su ma ba da makami ake yaƙar su ba, ana yaƙar su ne da hujja da wa'azi da nasiha da karantarwa da jan hankali. Wannan kuma shine as'abu maratibul jihad ko anwa'il jihad. Wannan yaƙi da hujja, yaƙi da ilimi, yaƙi da dalili, yaƙi da alƙur'ani da sunna, wannan yafi kowanne nau'in jihadi wahala. Domin ba kowa ne zai iya yin shi ba sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi makamin ilimi. Shi yasa za ka ga waɗanda za su iya fita su yi jihadi irin wanda za a ɗau makami suna nan da yawa fal. Za ka ce za a tara irin wannan mujahidai a nan, nawa ne ba za a samu ba. Amma jihadul hujjati wal burhan fa mutum nawa za a samu? Ba yawa. To shi wannan yafi yawa. Kamar da Ibn al-Qayyim yake cewa fa jihadul munafiqina as'abu min jihadil kuffari. Jihadin munafikai yafi wahala akan jihadin kafirai. Yace wa huwa jihadu khawasi al-umma wa warathatir rusul. Shine jihadin da sai wasu mutane cikin al'umma na musamman, magada manzanni, su suke yin sa. Su wane ne waɗannan? Su ne malamai wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ilimi, nagartaccen ilimi, wanda za su tsaya gaban al'umma su yi musu bayani da dalilai da hujjoji. Waɗannan su kaɗai ne za su iya wannan jihadi, su murƙushe shubuhohi na munafukai da ‘yan bida'a. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce wal qa'imuna bihi afradun fil alam, a duniya masu yin wannan ‘yan kaɗan ne. Wal musharikuna fihi wal mu'awinuna alaihi, waɗanda ake haɗuwa a yi irin wannan tare da su, waɗanda suke ba da taimako akan irin wannan nau'in na jihadi, jihadul bayani wal burhani wal hujja, waɗanda suke ba da taimako a haɗu tare da su a yi. Malam ya ce wa in kanu humul aqallina adadan fa humul a'zamuna inda Allah qadran. Ko da ba su da yawa, amma a gurin Allah sun fi daraja masu irin wannan jihadin. Ibn al-Qayyim ya ce walamma kana min afdalil jihadi qawlul haqqi ma'a shiddati al-mu'arid. Mafificin jihadi ko daga cikin mafificin jihadi a ce mutum ya tsaya ya faɗi gaskiya tare da yawan waɗanda suke faɗa da ita ko ƙarfinsu. Masu faɗa da gaskiya ga su da yawa, ga su da ƙarfi, amma ya tsaya yana faɗatta. Ya ce wannan shine yana daga cikin mafificin jihadi. Kamar mutum ya tashi ya yi magana ya faɗi gaskiya a gaban wanda ake jin tsoron hukubarsa, ake jin tsoron cutarwarsa. To wannan shine afdalul jihad.
To manzanni su suka fi kowa samun kaso na irin wannan jihadin, su ne suke da alhazzul aufar, domin Allah yana aiko su a cikin al'ummar da ta kafirce masa. Haka za su fuskanci wannan al'ummar da shugabanninsu da manyansu da attajiransu da masu mulkinsu, su fuskance su su gaya musu gaskiya: ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta da gaskiya sai shi. To wannan shine afdalul jihad. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi yafi kowa samun kaso mai tsoka a cikin wannan nau'in jihadi, saboda kowane annabi ana aika shi ne zuwa ga al'ummarsa kadai, amma wannan annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne zuwa ga duniya baki ɗaya. Saboda haka shi ba wata al'umma ta Larabawa kadai ya fuskanta ba lokacin da ya ce a bauta wa Allah, ba ku da abin bauta da gaskiya sai shi, ya fuskanci duk duniya ne. Ya fuskanci Balarabe da Ba'ajame, fari da baki, kowa da kowa ya dawo bauta wa Allah. Saboda haka sai ya zanto ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya fi samun kaso mafi tsoka na wannan nau'in jihadin. Haka nan Malam Ibn al-Qayyim cikin littafin Zadul Ma'ad yake cewa wa amarahum an yujahidu fihi haqqa jihadi. Allah ya umarce su, wato ya umarci muminai su yi jihadi saboda shi bakin ikonsu, bakin iyawarsu. Kama amarahum an yattaqu haqqa tuqatihi, kamar da umarci su ji tsoron sa yadda ya cancanta su ji tsoro. Yace to kamar yadda malamai suka ce jin tsoron Allah yadda ya cancanta a ji tsoron sa, an yuta'a fala yu'sa wa yuzkara fala yunsa, a yi masa da'a kada a saba masa, a riƙa ambatan shi kada a manta da shi, wa yushkaru fala yukfar, a riƙa gode masa kada a riƙa butulce masa. Wannan shine haqqa tuqatihi. Yace to fa haqqa jihadihi an yujahida al-'abdu nafsahu, bawa yayi yaki yayi gwagwarmaya da zuciyarsa, li yuslima qalbuhu wa lisanuhu wa jawarihuhu lillah, saboda zuciyarsa da harshensa da gabobinsa duka su miƙa wuya su sadu daga Allah subhanahu wata'ala. Fayakuna kulluhu lillah, ya zanto dukansa kacokam ɗinsa gaba ɗaya ya miƙa shi ga Allah, wa billahi, kuma dan Allah. Bai miƙa shi ga kansa, ga san zuciyarsa ba, bai kuma miƙa shi ga shaiɗan ba. Wa yujahidu shaytanahu bi takdhibi wa'dihi, ya kuma yaƙi shaiɗan wanda yake masa alkawura na ƙarya, yake sa masa burace-burace na ƙarya, ya saba ma umarninsa, ya ƙi bin hanyarsa. Domin shaiɗan har kullum yana yi wa sawa mutum burace-burace, ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ci haka shaiɗan zai riƙa musu alkawura iri-iri, amma duk alkawura ne na ruɗi, kawai dan ya ruɗe su yake musu wannan. Sannan ya amuru bil fahsha wal munkar, sannan yana umartar su da aikin alfasha da mummunan aiki. Sannan kuma ya'iduhum al faqr, yana sa musu tsoron talauci yayin da aka buƙaci dukiyarsu dan a taimaki addinin Allah ko a taimaka wa mabukata, to sai ya riƙa yi musu raɗa kan cewa in suka yawaita bayarwa za su talauci. To haka shaidan yake, kuma dukkan wani abu mai kyau ƙoƙari yake ya hana su, ya hana su tsoron Allah, ya hana su takawa, ya hana su kame kansu, ya hana su haƙuri, ya hana su dukkan wasu ɗabi'u masu kyau, dukkan wasu ɗabi'u da halaye na imani, ya ƙoƙarin ya toshe su. To da haka mutum ya tashi ya yaƙi shaidan, ya ga cewa bai ba shi dama ya yi nasara a cikin waɗannan abubuwa ba. To idan ya samu ya yi irin waɗannan yaƙuna guda biyu, ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi shaiɗan da kullum yake ta kawo masa hare-hare ta ko'ina, in ya yi nasara a kansu, to wanda ita za ta bashi, shi zai bashi ƙarfi da bashi dama ya yi nasara kuma akan magabtansa, mayaƙan, wato waɗanda suka fito yaƙarsa.
Don haka ba za a ce a fito a yaƙi da abokin gaba ba tare da cewa mutum shi karan kansa a cikin zuciyarsa yana ɗauke da abokin gaba, zuciyarsa abokin gabarsa ce, shaidan kuma ya yi nasara a kansa. To ta yaya da wannan za ka yi nasara a kan abokin gabanka wanda za ku yi gaba da gaba da shi? Ba zai yiwu ba. To shi ne a nan abin da Ibn Qayyim yake cewa. Don haka aljihadu bil bayan, tun yayi jihadi ta hanyar karantarwa, ta hanyar wa'azi, ta hanyar ilmantarwa, ya ɗara yin jihadi bil yadi was sinan, yayi jihadi da hannunsa ko da makaminsa a wasu lokuta. Domin al-musharika fil jihadi bis sinani kathir, wanda zai yi tarayya da kai idan makami ka ɗauko ya zo a yi tare da kai suna nan da yawa. Amma idan jihadi ne ta hanyar hujja da bayani, to wannan yana buƙatar wasu mutane na musamman wanda kuma ba su da yawa. Wannan kuma shine jihadul a'imma, kuma shine afdalul jihadain, shine yafi kowane jihadi. Shine Allah subhanahu wataala ya kirawo shi jihadi mai girma, inda Allah subhanahu wataala yake cewa law shi'na la ba'athna fi kulli qaryatin nadhira fala tuti'il kafirin wajahidhum bihi jihadan kabira. Alai suka ce a nan ana nufin jihadi da alqur'ani, wajahidhum bihi ay bil qur'ani jihadan kabira. Allah ya kirawo jihadin da zaka yi ta hanyar qur'ani, ta hanyar karantar da shi, ta hanyar bayyana dalilai, ta hanyar rushe hujjojin ko shubuhohin makiya, to wannan shine jihadi mai girma. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce huwajtabakum, shine ya zaɓe ku, ku mu'minai, Allah shi ya zaɓe ku, ya zaɓe ku don ku zamo mabiya wannan addini na musulunci, don ku taimaka ma wannan addini na musulunci, don ku yi jihadi da ɗaukar kalmar Allahnsa, kalmarsa. Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun tabbata mafi alkhairin al'umma da aka fitar da su domin mutane. Kuna umarni da kyakkyawan abu, kuna hana mummuna, kuma kuna imani da Allah. Abu Inabat al-Khawlani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin Sunan Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad, ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi yana cewa la yazalu Allahu azza wa jalla la yazalu Allahu azza wa jalla yaghrisu fi hadha ad-din gharsan yasta'miluhum fi ta'atihi. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gushe ba yana ta dashe na wasu mutane a cikin wannan al'umma wanda zai sa su aikin yi masa da'a. Don haka al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ciki take da alkhairi na farkonta da na ƙarshenta. A kowane zamani, a kowane lokaci, sai Allah ya samar da wannan dashe na alkhairi wanda za su tashi su yi ta aiki domin tabbatar da da'ar Allah subhanahu wata'ala da yi masa biyayya. Allah subhanahu wata'ala ya yaba wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya yaba musu da cewa su ne khaira umma, mafi alkhairin al'umma. Ya yaba wa dukkan muminai da cewa su zaɓinsa ne. Wannan kaɗai ya ishi mumini abin alfahari, Allah ya zaɓe shi a cikin ɗimbin al'ummu da ya halitta tun daga farkon kafuwar duniya a zuwa tashin alkiyama. Allah ya zaɓe ka, ya yi ka cikin wannan al'umma, ya yi ka mumini. Babu shakka wannan ba ƙaramar falala ba ce Ubangiji ya yi maka, wanda ya wajaba a kanka ka tashi ka tsaya wajen gode masa ta hanyar yin abin da yake so da barin abin da ya hana. Wajtabakum, shi ya zaɓe ku. Wato wannan kamar faɗar dalilin da yasa aka ce da ku ku yi waɗancan abubuwa kenan. Ya ayyuhal ladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihuna wajahidu fillahi haqqa jihadi. Allah ce duk ku yi waɗannan abu saboda mai saboda shi ya zaɓe ku. Kamar jumla ce ta'liliya, a ce me yasa duk aka ce me waɗannan, ce saboda shi ya zaɓo ku, ku zaɓaɓɓu ne a cikin bayinsa. Ya zaɓe ku don ku karanci wannan addinin, ku taimaka masa, ku yaɗa shi. Don haka duk wanda ya samu kansa a cikin Tawagar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam masu taimakawa addini, masu yada addini, to yau Allah godiya ba iyaka, saboda zaɓi ne da Ubangiji ya yi masa, ce mahaliccinka wanda komai yake hannunsa, a ce kai ya zaɓo ka, babu shakka wannan ba ƙaramar falala ba ce, ba ƙaramar daraja ba ce. Farkon waɗanda suka fara samun wannan zaɓi na Ubangiji su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne farkon waɗanda Allah ya zaɓo. Kafin na zo ka zo sun riga mu, su ne as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Su suka fara rungumar addinin, su fara karɓar sa hannu biyu, suka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka sadaukar da dukkan wani abu da suke da shi na dukiya da jin daɗi, kai ƙarshe ma suka bar garuruwansu, suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya hijira don su taimaka masa. Suka haƙura da kasuwancinsu da nomansu da duk abin da suka mallaka, suka bar su suka tafi don su taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam addininsa. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah ya ce shine ya karfafe ka da nasararsa, kuma ya karfafe ka da waɗannan mu'minan. Suwaye? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa wajtabakum, suwa ne farkon waɗanda ake nufi da wannan magana? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne farko. Kafin ka ji ayar, ko ni na ji ko wani mu ya ji, su suka fara ji. Su Allah ya fara fuskantar da wannan khitabi zuwa gare su, huwajtabakum, shine ya zaɓe ku. To daga nan kuma dukkan wani wanda ya tarayya da su a cikin waɗannan sifofi, sifar imani, sifar tsayar da addinin Allah, da mara masa baya da bashi kariya, to shi ma sai ya shigo cikin wannan kira ko wannan yabo na Ubangiji subhanahu wataala, huwa jitabakum. Don haka duk wani mu'mini har zuwa tashin alkiyama da zai gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya aiki domin ɗaukaka addinin Allah bayan ya tsayar da shi a karan kansa, to ya shiga ƙarƙashin wannan zaɓin da Allah ya yi. Huwa jitabakum, shi ya zaɓe ku. A nan tana ɗaukan ma'anar huwa jitabakum, ya zaɓi wannan al'umma, ya zaɓi wannan al'umma akan sauran al'ummomi da suka gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda cikin hadisin Musnad, hadisin Anas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa antum tufuna 70 ummatan yawm al-qiyamati antum khairuha wa akramuha ala Allah. Ranar gobe kiyama ku za ku zo cikon al'ummu 70, ku ne cikon su, ku ne na ƙarshen su, amma kuma ku ne mafi alkhairi, kuma ku ne mafi karamci a gurin Allah. Saboda haka zai iya ɗaukar ma'anar wajtabakum, Allah ya zaɓe ku, ku wannan al'umma, sannan ya muku wata baiwa da ba kowace al'umma ya yi wa irinta ba, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bai sanya muku kunci a addinin ku ba. Wanda wannan ita ce gabar karatunmu na gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.